Assalamu alaikum, mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kuma yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne da Bahaushiya wanda mai dambu ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin littafin Bahaushiya babi ne. Ta kuma wuyar rigarta na yi cikin tashin hankali da ɗimauta na ce, don jin tsanar tarayya na da shi shine zaki bijiro min da labarin ƙanzon kurege? Me na tsare miki Fatima, bakin ciki kike da samu na? Cire hannuna ta yi daga riƙon da na yi mata. Dalla ki nutsu, wallahi ban faɗa miki dan na cutar da ke ba, na gaya miki rufa-rufar da ake miki ne. Husna, Habib me sai sanya miki hassada? Husi, wake up, tashi daga barci da kike yi. Dr. Ahil Aliyu mai ta majibuwar haka yana cikin jerin angwaye. Zan iya cewa na ji jerin angwaye, daga nan ban kuma sanin inda kaina yake ba sai da aka yi sallar asuba. Tashi ne zaune na kalle ta tana azakar, sai na ji kunya ta kama ni. A cikin wata 6 kacal sallar asuba ma sai rana ya fito. Zama na yi na fashi da kuka sosai saboda na zalunci iyayena, na yi watsi da tarbiyyar da suka min, na yi fatali da kimata, hawaye ne ya zubo min. Tashi na yi na je na yi alwala, sannan na koma ɗaki na yi sallah. Ina zaune kasancewar muna da aji yau Juma'a. Bayan na idar da sallah kuka na ci gaba da yi saboda bakin cikin da abin da Dr. AA ya yi min. Shiryawa na yi cikin sauri na ɗauki hijab ɗina, ganin yadda hadari ya haɗu har da ita ya sa na fitowa. Esther, wata bakatafiya wacce muke kwas ɗaya da ita, ta kalle ni cikin jin daɗi ta ce, "A wasu da wuri zaki tafi class, kin manta Mrs. Arrogant ne a ajin yau?" Ƙaramin murmushi na yi wanda ya ɓoye ɓacin raina, na kalle ta kaɗan sannan na ce mata, "Mai sufaf aike ce gwana, don na ga kina mutuwa akan Dr. Bature Yohana Chibok, ni kuwa ko akan kafa aka ɗaura min zan gudu na bari." Allah sarki Husi, I'm sorry, amma kin san mai Dr. Bature Yohana Chibok baban fasto ne a church ɗin Christian Center of God. Cikin jin haushi na katse ta da cewa, "Dalla ke yi min shiru, uban me zan miki da bani labarin shi? Wai ku me kuka ɗauke mu? Mu musulmai ba mu san abin da ya dace ba ko mai wannan damuwar shi ce, amma kar ki manta addini na gare ni ne, addinin kuna gare ku." Tunda ta fahimci yau bani cikin jin daɗi da zan kalubalance ta sai ta share ita ta wuce, ni kuma na dawo hostel. Na dawo na ɗauko takardar project ɗina, kuma ina son tabbatar da abin da Tima ta gaya min. Cikin sauri na saka kai zan shiga, sai na ji muryar Tima tana cewa, "Wallahi ku ji tsoron Allah, miye ribar ku na zama yin gulmarsa? Wai me yasa ba mu gane rayuwa ne? Na rantse da Allah Husi ba ta da lokacin ku, saboda ita goben ne a gabanta. Kun san me yasa Allah ya ba da soyayyar mutane? Saboda ba ta taɓa burin zaluntar wasu ba, shi yasa ko me ta saka a gaba bai bata wahala. Tana da ilimi, yes, ko ni ina mamakin yadda take jan point." Da na zauna sai na yi nazarin Husna bata taɓa fashin aji ba, Husna bata taɓa. Dalla malama ki yi mana shiru. In ce mark ɗin da take ja ba kai musu kanta take ba ne su kai jama'a. Nana, kin taɓa ganin su? Kin taɓa kama ta turmi da taɓarya? Tsagal na ta ce, "Sau nawa kuma?" In ce abokin iskancin ta ya gama shanye daɗin shine zai auri budurwa sabuwa a leda. Da alamu jahilai ne yau suka sanya ki a gaba Tima. Na faɗa a hankali, numfashi na kaiwa da komowa saboda nauyin maganar da Nana ta gaya min. My heart, manta kawai, amma wallahi lahira akwai biki. Murmushin takaici ne sannan na wuce abuna na ɗauki takarduna na fito ɗaiɗai. An fara ruwa kenan. Da sauri na haura baranda, a nan ma ban tsira ba saboda ina wucewa aka fashe min da dariya. Har ya kukan da nake ji na yi na ci gaba da tafiya, jikina da kafana yana rawa. A ƙofar ofishin Dr. Ahil Aliyu Maitama na buɗe a hankali. Zaune yake, fuskar shi sai kyalli take, wato ana dab da shiga sahun manya. Wani irin bakin ciki nake ji dan ji nake kamar ƙirji na zai fashe. Na dai hannuna ne a ƙirjina. Na da hannuna ne a ƙirjina, shi ma ɗago kai yayi ya zuba min ido. Janye idanun shi yayi cikin halin 'yan duniya, jiyar da kai yayi sannan ya sake min murmushi ya ce, "Zauna." Girgiza mishi kai na yi cikin kuka na ce, "Me yasa? Me na yi maka da zafi haka da zaka bi ka lalata min rayuwa? A iya sani na ban maka komai ba. Me na yi da zafi haka da ka yaudare ni?" Ki fitan min daga ofis tun ban sanya an wulaƙanta ki ba. Wallahi kika kuskura kika kira sunana, to wallahi sai na lalata miki takardunki. Sake baki na ina kallon shi cike da mamaki sannan na ce, "Abin da kai min ya dace kenan." "Fita na ce." Ya daka min tsawa. Kin fita na na kura mishi ido, ɗaukar takardun da na kawo mishi na yi na ajiye. Ban kai da juyawa ya watsa min takardun a fuska na. "Kin je kin gama yawon banzanki shine zaki zo ki ce na ce na amshi takardunki?"
Kaga Dr. Ahil, ba da tsoronka nake ji ba, kawai saboda wasu dalilai na ƙyale ka. Idan dan zalunta na da kai ne, Allah sai ya bi min haƙƙina. Kuma wallahi kamar yadda ka sani, kuka sai Allah ya bi min haƙƙina. Sai ka yi kukan da ya fi nawa. Dr. Ahil, ni mace ce, ba zan maka fatar abin da ka yi min ya sauka akan yarka ba, amma sai Allah ya saka min, mungu, azzalimi, mazinaci. Nan ya mike cikin zafin rai ya zo ya riko am ɗina ya turo ni waje, har sai da na faɗi. Gashi ana ruwan sama fa ɗalibai. Uwa uba ga Dr. Bature Yohana Chibok, wanda shi ma ya zo zai shiga ofis ɗin ya ji muna wannan badakalar. Tsayawa ya ciro wayar shi ya ci gaba da latsawa, cikin ɗaga murya ya ce, "Wallahi ba za ka kuma lalata wata ƴa mace ba, kuma sai ka gani a ƙwariyar cin tuwonka. Sai ka yi da na sani, mungu, fasiki, mazinaci. Allah ya isar min." Cikin ɓacin rai ya zo ya yi ta duka na da kafar shi yana zagi na. Wasu ɗalibai maza ne suka zo aka ja shi a kaina. Gyaran zaman rigar shi sannan ya shiga ofis ɗinsa. Da ƙyar na miƙe na tafi zan faɗi, ban yi tsammanin zai taɓa taimaka mini ba, ya tare ni. Kiran ɗaliban ya yi tare da miƙa musu ki motar shi. Rike ni suka yi tare da taimakon Esther suka sanya ni a mota suka kai ni asibiti. Muna barin gurin ya shiga ofis ɗin Dr. Ahil. "Kaga abin da yarinyar nan ta yi min, ni za ta wulaƙanta a cikin makarantar nan? Ni ba wannan ne ya kawo ni ba. Na ga ɗaurin auren ka ranar Saturday ne, kuma ina son shiga Abuja, ya kenan?" Ban san iskanci, ka wuce Abuja. Ina gaya maka abin da yarinyar nan ta yi min, sai na sa a kore ta a makarantar nan, na ga ƙaryar rashin kunya. Ok, zan duba, idan na gama abin da nake zan je gurin lunch ɗin da za a yi. Har Dr. Bature ya isa bakin ƙofa Ahil ya ce, "BYC, ina gaya maka abin da Husna take kowace ta yi min baka yi magana ba. Jiya da na yi maka magana ka saurare ni ne? Kuma laifin waye? Waye ya fara kai? Don haka kar ka sa ni a cikin shirmanku, sai dai shawara ɗaya da zan baka, ka daina dukar mace gudun kar ka je ka buge da dukar matarka. Sannan duk abin da Husna ta yi maka ba ta da laifi, kai ne ka janyo komai. Ka ɓata musu yarinya kuma ka ce ba za ka aure ta ba, ka yi wa kanka adalci? Uwar wani, matar wani, kanwar wani, yar wani, saura kwana 2 a kawo maka matar da wani ya ɓata, ya za ka ji da ranka? Kai ina, haka ma ba zai faru ba domin mata na kamila ce mai mutunci da daraja," ya faɗa yana zara idanu. Murmushi Dr. Bature yi sannan ya ce, "A cikin littafi mai tsarki ƙarin maganar da Solomon ya ce sabin, in kana son ilimi dole ne ka fara da tsoron Ubangiji. Jahilai ba su san darajar hikimar ba, sun kuwa su koya. Ƙarin magana 1:7 kenan, ba za ka taɓa sanin darajar abin da ka ɓata ba sai lokaci ya ƙure maka." Tsaki Dr. Ahil ya yi cikin jin haushi ya ce, "Kai nan kana ganin kafi ni ilimi ne da kullum kake kawo min ayoyi a cikin Bible, ko kafi ni sanin yarinyar ce? A oh to kawai ka gaya min son ta kake yi, shi yasa ka jibanci al'amuranta, amma baka da hankali. Ta ya kake tunanin cewa haka zai faru? Ina Kirista ita Musulma, me kake ɗauka ta wanda ban yi zurfi cikin addini ba koya? Ba mu yi wannan batar ba, don haka ka daina haɗa ni da wata macen da ba ta a cikin addinin Yesu Almasihu. Kana son jamin tsinuwa daga Ubangiji kenan." Dariya sosai Dr. Ahil ya yi mishi sannan ya ce, "Ai kai batacce ne aljuhun baya fa." Kalmar batacce ya bata Dr. Bature rai sosai har fuskar shi ta nuna alamar haka. Fita yi daga ofis din. Mika mishi ki ɗaya daga cikin samarin da suka kai ni asibiti suka yi. "Dakta, mun biya, sai dai har muka fito bata farka ba, duk da sun ce mana ta farfado amma bata farka ba." Gida kai yayi sannan ya wuce ajin ya ci gaba da koyarwar shi. Alheri Clinic. Tunda aka kai ni ban farka ba sai ƙarfe 2 na rana. Hango shi ne yana sanye da bakin wando da white shirt na NKDN. Tashi ne ina faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah na tuba, wayyo Allah na." Bai jiya ba sai da yayi niyya shi ma saboda kukan da nake yi ne. Ya ja kujera ya zauna tare da crossing leg ɗin shi yana latsa wayar shi. Ya Allah na gode maka, alhamdulillah, Allah sarki inna ta, wayyo Allah babanmu, me yasa ban mutu ba da ganin wannan kayan bakin cikin? Ya Allah, me yasa baka ɗauki rayuwata ba? Me yasa ka bar ni? Rayuwata bata da amfani. Allah ka isar min abin da Ahil ya yi min, ya rabi ka bi min haƙƙina, ya cuce ni. Ki min shiru, idan baki so ya cuce ki ba me ya kai ki ofisinsa? Wai me yasa ku ƴan matan Hausawa ba ku san ciwon kanku ba? Kina Bahaushiya ƴar cikin Hausa amma ki mai da zina ba komai ba. Idan halinmu na maza ne ba ki ga komai ba, kuma ki tattara ki bar min asibiti ki je ki shirya barin makarantar a shekarar ki na ƙarshe ba tare da kin cimma abin da ya kawo ki ba. Kin lalata gobanki, you are cry me sabida baki san me za ki gaya wa iyayenki ba. Bari na miki bayani a cikin littafi mai tsarki 7 AI. Allah ba halin tsoro ya ba mu ba, hali mai ƙarfi ne, mai auna da kuma kamun kai.
2 Timothy 1:7. Don haka sai kika watsar da halin ƙarfi daga uwayenmu, kika aro halin tsoro daga wanda bai jibanci Ubangiji mai ceto ba. Girgiza mishi kai na cikin kuka ce, hakika ilimi kogi ne, ilimin Ubangiji ita ce bata da iyaka. Na yi imani da Allah kuma zan iya kawo maka kaɗan daga cikin Kitabul Tauhidi. Kar ku manta, wannan book ɗin na kuɗi ne. To ma saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.